غضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
Da abin da ainihin suka sai kawunansu ko suka sayar da kawunansu, wato abin da suka samu na kafirci, wato a ce sun kafirce da abin da Allah ta'ala ya saukar min fadlihi, ya saukar da falala ta ga wanda ya so, alaman ya sha wa kan ga wanda ya so. To a wurin to dan me za a ce a cikin Laraba ma a samu annabi? Yau ba za a duniya, yau ba za a samu annabi ba sai dai a cikin Bani Isra'ila, saboda kafircin su ta suke cewa ma su ya'yan Allah ne, Allah ba zai musu azaba ba. To alaman ya sha min ibadi fa ba'u, saboda haka suka koma bi gababin, da ainihin fushin Ubangiji, wato ainihin bi gababin min Allah ala ghadabin, fushi akan fushi, sun kafirta da abin da Allah ta'ala wato ya saukar ga Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wato ainihin ga su kuma sun kafirce da abin da da can an faɗa musu cewa annabin ƙarshen zamani zai bayyana. Walil kafirina azabun muhin, azabar wulakanci ta tabbata ga duk mutumin da yake kafiri.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلما تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Idan aka ce da su ku ba da gaskiya da abin da Allah ta'ala ya saukar na Alkur'ani, sai ka ji sun ce muna ba da gaskiya da abin da aka saukar mana, wai su a taura ce kuran gaskiya. Suna kafircewa bima wara'a, da abin da yake bayan Attaura, wai in ba Attaura ba shine Alqur'ani. Wa huwa alhaqqu, alhali Alqur'ani gaskiya ne, mai gaskatawa ne da abin da ainihin yake tare da suna Attaura. Qul falima taqtuluna anbiya Allah min qablu? Kenan in ku masu gaskiya ne ko masu ba da gaskiya ne ko muminai ne, to dan me da can kuke kashe annabawan Allah? To.
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Hakika Annabi Musa ya zo muku bil bayyinati, da mu'jizozi, sannan kuka riƙi ɗansa min ba'dihi, bayan wato ainihin ya tafi. Fa antum zalimuna, ku kuna masu zaluntar kanku da bautawa wani Allah ba Allah ba. Na'am.
وإذا أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا. قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم. قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Wa iz akhadna mithaqakum, ku tuna alkawarin ku da muka karɓa ko ku alkawarin da kuka riƙa. Wa rafa'na fawqakum at-tur, muka daga dutsen Turu a kanku, muka ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku ji abin da muka ba ku da ƙoƙari, wasma'u, ku ji abin da ake umarta ku da shi ji na karɓa. Qalu, suka ce sami'na, saina, amma mun saba abin da aka umarce mu da shi. Ushribu fi qulubihim al-ijla, aka shayar da zuciyarsu da san bautar kansa, wato zuciyarsu ta karɓi san bautar kansa. Ka iya cewa ushribat qalbuhu bil la'ibi, an shayar da zuciyarsu da wasa, wato duk abin da ya rinjaye ya to shine ushriba fi qalbuhu. To shine ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, an shayar da zuciya ta ko an cuɗanya san bautar ɗansa da zuciya ta su saboda sababin kafircin su. Bi isa ma ya murkum bihi imanukum, ce ne da su tir da abin da imanin ku ke umarta ku da shi, a ce ku bauta wani Allah ba Allah ba. In kuntum mu'minina, idan a da'awar ku cewa ko mu'minai ne, saboda haka kuke bauta a ɗansa, to tir da bautar ku, bautar ku ba bauta ba ce, ko kuma tir da imanin ku, imanin ku ba imani ba ne. To.
ولو كانت لكم الدار الآخرة عند من دون الناس، خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
To kun ce ku zaɓaɓɓun Allah ne, Allah ba zai ko aiko wani annabi ba sai a cikin ku, aljanna ma ta ku ce ba wani wanda zai shiga aljanna in ba ku ba. To ce ne da su, in kun kasance duniya a gidan lahira naku ne ku kadai, ma'ana aljanna ta ku ce inda Allah khalisatan, wato a wurin Allah ku kadai ne kullum za ku shiga aljanna min dunin nas, banda sauran mutane. In dai haka gaskiya ne, to ai wanda yake yardajjen Allah mutuwa ba ta dame shi ba. To fata mannawul maut, sai burin mutuwa in kuntum sadiqina, in ku magaskata ne a cikin abin da kuke faɗa. Da yaƙi ya zo ba nan ne cewa kuke ba, kar ku mutu ku je ku gamu da azabar Ubangiji. To
ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم.
Subhanallah.
والله عليم بالظالمين.
Ubangiji ya ce da ɗai ba za su yi burin mutuwa ba har abada, saboda ne bima qaddamat aydihim, saboda wanda ba shi da gaskiya ya so a kai shi kotu ne shi bima qaddamat aydihim, da abin da hannuwansu ta gudana ko abin da aikin su suka gudanar da shi na aikin su, wato ainihin aydihim. Wallahu Ubangiji alimun masani ne bizalimina, da halin duk da azzalimai kafirai suke ciki.
ولا تجدنهم أحرص الناس على حياة.
Subhanallah.
ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون.
Idan ka bibiye su ka bincika halin su, za ka same su lallai su suka fi kowa kowane mutum kwaɗayin rayuwa, ba sa son mutuwa. Min allazina ashraku, wato daga waɗanda suka kafirta sun fi su kwaɗayin wato rayuwa. Wato ya wato a hadon ɗayan sai kan yi burin lau yu'ammar alfa sana, wa ina ma za a raya shi rayu shekara 1000. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azab, da za a raya shi rayuwar shekara 1000 ma, wannan shekara 1000 ai ba za ta nisanta shi daga azabar Ubangiji ba, an yu'ammar, ko da an raya shi. Wallahu basirun, Allah mai gani ne bima ya'maluna, da dukkanin abin da suke aikatawa.
قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك، فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين.
To wannan wani ne wani Ibn Suriya ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wane ne ke zuwa maka da wahayi? Annabi ce mala'ika Jibril. Ya ce a wannan ai makiyin mu ne, shi ke zuwa da azaba. To shine Ubangiji ce to qul man kana aduwwan li Jibrila, wanda ya zama makiyi ne na mala'ika Jibril, to falyamut gaiban, ya mutu dan fushi, fa innahu nazzalahu, abin da ba ka san nazzalahu mala'ika Jibril shine ya saukar da alqur'ani ala qalbika, a zuciyarka, bi iznillah, da izinin Ubangiji. Alqur'ani ko musaddiqan lima bayna yadayhi, mai gaskatawa ne ga dukkanin littattafan da suke gaba gare shi, littattafan da suke gaba gare shi, cewa suke abautawa Allah ba wani Allah ba. Wa hudan, alqur'ani shiriya ne, wa bushra, alqur'ani farin ciki ne ko albishir ne da aljanna lil mu'minina, ga masu imani. Man kana
من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكائيل فإن الله عدو للكافرين.
Wanda duk ya zama makiyi ne lillah, wato ba san Allah, wa mala'ikati, ba san mala'ikun Allah, wa rusulihi, ba ya san manzannin Allah, wa Jibril, ya zama makiyin mala'ika Jibril khasatan, dan cewa shi ke zuwa da azaba, wa Mikala, ko kuma Mikal, wato Mika'il, to fa inna Allah aduwwun lil kafirin, Allah kuma ai makiyin wanda duk yin kafirci ne, Allah baya son sa. To.
ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون.
Hakika mun saukar maka da ayoyi masu bayyanawan hukunce-hukunce ko kuma masu rarrabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma ya biha, ba kowa ne yake kafircewa ayoyin da muka saukar maka ba, illa al-fasiquna, sai masu fita daga biyar Allah waɗanda suka kafirta. Na'am.
أو كلما عاهدوا عهدا نبذه فريق منهم بل أكثرهم لا يؤمنون.
Yanzu ko da yaushe suka yi alkawari akan imani da Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ya bayyana, wato ainihin ko da yaushe na bazahu fariqun minhum, waɗansu jama'a daga ciki sai su warware wannan alkawarin. Bal aktsaruhum, bal wannan zance yawancinsu wato la yu'minuna, ba masu imani ba ne, ba za su yi imani ba ma. To.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Yayin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu daga ainihin Ubangiji, ko Allah ya aiko shi, kuma yana mai gaskatawan abin da yake tare da su na littafin Attaura, na baza fariqun min allazina utul kitab, wato waɗansu jama'u waɗanda aka ba su littafi, wato sai suka yi jifa da kitab Allah, littafin Ubangiji shine Attaura, domin Attaura ce Allah ya ba su labarin ya ka annabin ƙarshen zamani, ga irin sifarsa, ga irin sifarsa, ga kaza kaza. Sai suka yi jifa da abin da Attaura ta faɗa wara a zuhurihim, bayan bayansa, bayan bayan su, sa'an nan kai ka ce su la ya'lamuna, ba su san abin da yake cikin Attaura ba. To.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتريه ما لهم في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون.
Ma tatlu shayatinu, abin da shaidanu suke karantawa a zamanin wato mulkin Annabi Sulaiman na sihirce-sihirce, alhali Sayyidina Sulaiman ya yi umarnin duk an tsere waɗannan abubuwa an rufe su. To sun bibiye su. Wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kaucewa hanyar Allah ba, wato bai yi aiki da sihiri ba. Kaga nan an ambaci sihiri da kafirci. To malamai sun yi saɓani a cikin sihiri. Idan sihirin da zai hawwala a idan ka, zai hawwala halittar Allah ya mai da ita wani abu daban, to wannan kafirci ne. Ko kuma zai zo zai nuna maka wani abin da yake wato a wurin ka mustahili ne, amma ka gan shi, to wannan kafirci. Misali, a zamanin Abdulmalik ibn Marwan ya ce shi bai yadda da sihiri ba, bai yadda kuma akwai masu gwanin sihiri ba. Aka ce da shi akwai wani mai sihiri, ce to aje a zo da shi. Aka zo da shi, ce kai mai sihiri ne? Ce dai ni mai sihiri ne.
Ce to shi kenan, za ka gwada min sihirin kai? Ce zan gwada. Ce to gwada in gani. Sai ce a kawo jaka. Sai aka kawo jaka, aka tsaye da ita, sai kama haskinta bakin jaka, sai buɗe haka, sai sa kansa a ciki, yana haka, yana haka, yana haka, tun ana ganin yana shiga, yana shiga, yana shigewa, yana shiga, har sai zama na shaura ragowar kafafunsa, sai nutse kuɗin a cikin cikin jaka. Can sai ya fito ta dubura ta, yana fitowa sai Abdulmalik ibn Marwan ya kama shi, aka yanke ku zo ku kashe shi kawai. To shi ne, to sihiri kenan. Shi ne wato idan ya nuna maka wani abu mustahili a idanunka, to ya zama kafiri. Kama kafar Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kauce ya yi sihiri ba, walakin na shayatin kafar, amma shaytanu sun kafirta, sun yi sihiri. Yu'allimuna an-nasa sihira, suna koyar da mutane sihiri. Wa ma anzala alal malakaini, da abin da Allah ya saukar da akan mala'iku guda biyu, bi Babila, a wurin da ake ce masa Babila, ƙasar Iraq ce, su ne Haruta da Marut. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna, ba sa sanar da kowa sai sun nuna masa to mu fa fitina ce, wato kada ka kuskura ko kada ka yadda kai kafirci, fala takfur, kada ka yadda kai kafirci. Fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi, suna koyar da abin da yake wato mutum zai san hanyar da zai bi ya raba mutum da mata tasa, wato ainihin shine kowa ya ji baya san kowa har a rabu. To wa ma hum bidarrina, yanzu ma masu irin wannan suna yi ko. To wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, ba za su cuci kowa ba da sihiri illa bi iznillah, ai illa bi iradatillah, sai da nufin Allah. Sai ta'allamuna ma yadurruhum, suna koyar da abin da suke koyan abin da zai cuce su. Ashe duk abin da za ka koya ya zama illa ne ga wani, to wannan abin da zai cuce ka ne, dama baka koye shi ba, ya biye maka. Wala yanfa'uhum, baya amfanin su. Walaqad alimu, hakika sun sani, liman ishtarahu, ga wanda duk ya zaɓi ya zama mai sihiri, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba shi da wani rabo a lahira. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, tur da abin da suka sai kawunan su da su, ko ka suka sai da kawunan su da su, law kanu ya'lamun, da sun kasance sun san haka da ba su yadda sun yi abin da zai kai su cikin azabar Allah ba.
ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Ba cewa su sun ba da gaskiya da annabi ko da alƙur'ani, wattaqau, suka ji tsoron akubar Ubangiji, lamasubatin, da sakamakon da za su samu, min indillah, daga wajen Ubangiji, khairun, shi ya fiye musu daga abin da suka zaɓar wa kansu, law kanu ya'lamun, da sun kasance sun san cewa shi alheri ne, da ba su zaɓi waninsa ba. To.
يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا رأينا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
To ra'ina min ra'una ko ru'una, wato kalma ce mummuna a wajen Yahudu. Saboda haka idan sun zo suna so za su yi wa manzon Allah mummunar kalma, to tana da ma'ana guda biyu. Wato ra'ina min ri'ayati to daban, ra'ina min ru'unati daban. To su ra'una suke nufi domin su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam habaici. To suna cewa fa sun ba da gaskiya ne. Saboda haka Ubangiji ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka ce kun yi imani, la taqulu ra'ina, kada ku ce da annabi ra'ina, da ka ce mu, wato kada ku faɗa masa kalmar ra'ina, ku ce masa wato ku yi masa hidaba, wato da cewa wato wa qulu zurna, ku ce dakata mana na nasu, anzarahu Ya dakata masa, yana dakata masa. Ra'ahu, ra'ahu ya ra'ahu, ya kiyaye shi, na kiyaye shi. Ra'anahu ya ra'anuhu, to wannan shine mummunar kalma sai za ka ji ka to wasma'u, ku ji, ma tumaruna bihi, abin da ake umarta ku da shi. Walil kafirina azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata ga kafirai. To.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم، والله يختص برحمته من يشاء، والله ذو الفضل العظيم.
Waɗanda suka kafirta, Yahudu da Nasara ko mushrikai maguzawa, ba sa son a saukar muku da wani alheri daga Ubangijinku. Allah ko yana keɓe wato ainihin rahamarsa, shine annabci ga wanda ya so, domin annabci ba tsururucinsa ake yi ba. Wallahu zul fadlil azim, Allah ma'abocin falala. Da na kun tuna yi ne? To mu je malam.
والله ذو الفضل العظيم.
Wallahu, Ubangiji, zul fadli, ma abocin falala ce, al'azim, mai falala kuma mai girma.
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها، ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
Duk abin da muka shafe min ayatin na daga aya, wato malam samin ayatin, duk abin da muka shafe na aya, au nan sa'aha, ko muka jinkirtar da hukuncinsa, to na'ti bi khairin minha, za mu zo da wani hukunci wanda yake yafi abin da muka kawar. Idan muka kawo hukunci, domin kafirai ne suka ce me yasa Muhammad yake haka, yau yake kaza, gobe yake kaza. To ma sayyidina Rasulullahi yana yin abu ne ba da umarnin Ubangiji ba. To shine Ubangiji ya mayar musu cewa duk abin da muka shafe na wata aya, aunan sa'aha, ko muka jinkirtar da hukuncinta, nati bi khairin minha, za mu zo da mafifici daga wannan ayar, aw misliha, ko kuma mu zo da kwatankwacinta, fit takalifi wa sawab, dangane da abin da yake na kallafa hukunci ko na lada. Alam ta'lam, baka sani ba ne, anna Allah, cewa Ubangiji, ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. Nahnu na'lamu bi anna Allah ala kulli shay'in qadir.
ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Baka sani ba ne cewa mallakar sammai da ƙasai din na Allah ne? Wa malakum min dunillahi min waliyyin, ba ku da wani mai jibinta al'amarin ku ko mai kiyaye ku, wala nasirin, wala mai taimakon ku in ba Allah ba.
أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل، ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.
Ko kuna so ne ku tambayi annabinku kamar yadda aka tambayi Musa, wato tambayar da mutanensa suka yi masa zaton. Wa man yatabaddal al-kufra bil iman, duk wanda ya canja imani da kafirci, faqad dalla, hakika ya bace wa sawa as-sabil, tafarki da madaidaici, wato tsatsakin hanya. Ina za mu kwana? To.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير.
To. To matasa, Matasa da kuke mutuwar kan Yahudu da Nasara, ku kwaikwaya su a cikin sa rigarsu, Ku kwaikwaya su a cikin askin su. Idan kun tashi biki kuna so ku biki irin nasu, to ku riƙa jin abin da Ubangijinmu yake faɗa don ku zama ala basiratin. Domin an gaya muku ba karɓa kuke ba, gani kuke wani tsanar ku aka yi ko wani matsa muku ake yi. Mai imani da Allah da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaushe zai kaunaci ba Yahude ko ba Nasari? Billahi allazi la ilaha illa huwa, san Annabi Muhammadu da ƙaunar bature ko ba Nasare ko ba Yahude ba za su haɗa cikin zuciya ɗaya ba. Ni na gaya muku wannan, duk ba ku sani ba, kafircewa za ku yi. Eh, ko kuma mutum ba zai san shi kafiri ba ne sai ya zo mutuwa. Ubangiji ce ya ka rabu da imani, tunda ka ɗau kanka kai abin da kake so, abin da ba Yahudi yake so shi kake so. To gashi abin da Ubangiji ke faɗa mana: wadda kasirun min ahlil kitab, yawancin waɗanda aka ba wa littafi suna son lauyar dunakum, ina ma za su mai da ku min ba'di imanikum, bayan kun yi imani, su mai da ku kuffaran, kafirai, hasadan masu haddasa hasada junansu, min indi anfusihim. Sai ba fitowa za su ce da ku ku zo muna so za mu mai da ku kafirai ba. A'a, za a iya nuna muku hanyar da za ku bi a cikin gidajen sinima, za a iya nuna muku a gidajen sinima, a wuraren wasanni, za a iya nuna muku hanyoyi wanda za a ɗau hankulan ku da shi. Yanzu da sace-sacen karye-karyen ƙofa da sace-sace zuwa na a kama ɗan mutum a wani abu, duk mun san shi ne a ƙasar nan? Ba mu san shi ba. A gidajen sinima aka zo aka riƙa ɗauko sinimar Amerika. Ita kuma Amerika abin da take so, duk daula wacce take addu'alin namiya, wato dauloli waɗanda suke matasa kamar na ƙasar Afirka zuwa ƙasar Asia, to billahi azim abin da Amurka take so, matasan mu duk su zama watsatsu, lalatattu, banzaye, ba addini, ba sallah, ba ƙaunar Annabi Muhammadu, ba karatun Alƙur'ani, ba komai. Abin da suke so kenan, shine abin da suke takwazawa, su rubuta muku abubuwan sha'awa a mujalla, su rubuta muku abubuwan sha'awa a tabuwa, su rubuta muku abubuwan sha'awa a jikin kayan wasa. Saboda me? Don su ja hankalin ku ku kafirce. Amma an faɗa muku ba kwa ganewa. Mutum ya zai aski irin wai shi wai shegen garin su. Wai ai ya wuce wani ce da shi karkayi ka riƙa tafiya ina ya yi askin yan luwaɗi, domin ta aka yan luwaɗi ne suke wannan aski. Duk an faɗi wannan, amma ba kwa ji, sai ku cije linzami. Mu ne za mu gaya muku gaskiya fi sabilillah. Wallahi tallahi bature ba zai gaya muku gaskiya ba, ba yahude ba zai gaya muku gaskiya ba. Mu ko muna ganin da yake ko ƴaƴanmu ne, za mu gaya muku gaskiya fi sabilillah. Amma mai Allah yake? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Duk inda ka kai da kan mutum ya shirya ba zai shirya ba. Amma ya kamata mai hankali in ana faɗa masa abu, dubi abin da ake faɗa masa da abin da wato ainihin yake bayyana, gaskiyar abin da yake bayyana. Yanzu idan ka je Lagos nan, in ka je Lagos nan, sai ka ga abin da ake yi a Lagos ɗin nan ya bambanta ba da abin da ake a nan Kano na kafirci. Kafirci za ka gani tsirara. Eh, kafirci za ka gani. To amma nan ɗin ma a hankali yana shigowa, a hankali yana shigowa, a hankali yana shigowa, ana ɗaukan hankalin su ta wajen wasa, ana ɗaukan hankalin su ta wajen waɗansu taron banza na wofi. Taron mai taron banza, taron wofi, duk abin da babu Rasulullah ne, abin da ba Allah cikin wani abin arziki ne, wani abin arziki ba ne. Wanda rayuwarsa a cikin rayuwarsa ya tsaya ya bi Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, shine wanda rayuwa ta amfane shi. Shi amma ba wanda ya zo yake wai shi zai yi abin da zuciyarsa take so, ko kuma za wofi yake so ya kwaikwaya shi, ko ba za a gaya masa a ce wannan ba daidai ba ne, in an faɗa sai kai watsi da maganar da ake gaya masa. A to shi kenan, ku yi watsin, amma ina gaya muku ku yi hankali. Ba abin da Yahudu suke so da Nasara illa an yudillu al'umma, su ɓatar da mutane, kowa ya bar hanyar Allah. Abin da suke so kenan. Su a wurin su wai addini ai wai abin nan ne, wai wata guba sai aka shayar da mutane.
Guba ce, wai yanzu nan duk da muke riƙe da imani, wai guba ce aka shayar da mu muke tangaɗi, ba musamman abin da muke faɗa. Tunda duk abin da za mu faɗa, za mu ce Alƙur'ani, za mu ce Muhammadu Rasulullahi, za mu ce Allah, za mu ce kiyama. Wannan wai duk guba addini ce ta cinye zuciyar mu.
Allah ya saka ma da alheri dan kashiful ummati.
To ku da gubar addinin ba ta cinye zuciyarku ba, ku ɗau abin da za ku ɗauka a wannan duniyar mu gani. Ku ɗauka, idan mutum zai ɗau wani ba dai duniya ba ce ne. Duk inda ka kai da kafirci, an yi wanda ya dama ka sau miliyan ya tafi, Allah ya tafiyar da shi tuni tuni. In ma ba da yanzu a kissar Fir'auna zuwa su Adawa su Samuda, in ba dan albarka Alqur'ani ba, mutumin zamanin nan ya san Adawa da Samuda, ina za ka san Fir'auna ma ka san mutumin da yawa rabansa da duniya wajen shekara dubu na ya san fa'idar kissoshin da Allah ke ba mu a cikin Alqur'ani.
Allah ya saka ma da alheri dan kashiful ummati. حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Hasada suke muku min indi anfusihim, ta kawunansu, min ba'di ma tabayyana lahum al-haqq, bayan gaskiya ta riga ta bayyana gare su. Fa'fu anhum, ku yi musu rangwame, ai ku rabu da su, wasfahu, ku yi watsi da al'amarin su, ai a'ridu, ku yi watsi da su, fala tujawizuhum, kada ku labince su. Faqimu salat hatta yati amru, hatta yati Allah bi amri, har Ubangiji ya zo da umarninsa, shine a ba ku dama a ce ku yaƙe su, ku yaƙe su, ku karkashe su. In sun kashe ku, ku tafi aljanna, in sun kun kashe su, su tafi wuta. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير.
To Ubangiji ya ce wa aqimu sala, ku tsai da sallah, ku tsai da sallah, ma'ana sallu bi iqamati sala, tun daga kan tsarki har ya zuwa alwala, har ya zuwa hay'atu sala. In hay'atu sala, tsaiwa daidai, tumani na itidali, a samu hushu'i a cikin zuciya, ba kurin wasan gauta ba. Wannan ba ce wai kana bautar Ubangiji Allah wasa ne, ko kuma Allah kuma yake nan abin tare, in an daga an yi ruku'i, in ya ta ba zai miƙe ba, sai su sai ka miƙe, in ka yi ruku'i ka sunkuya, sai duk gaɓar ka ta koma inda take. In ka tashi sai ta koma. Amma idan ka ɗaga ba ka ɗaga sosai ba, ka bar ruku'i, ruku'i ba rukuni ne, wanda duk ya bar rukuni ko ba shi da sallah. Idan baka da sallah ko baka da addini, idan baka da addini baka da rabo a cikin abin da Allah ya tanada wa mu'minai bayan sa. Saboda haka annabi yake cewa sallah ita ce farkon abin da za a bincika a lahira bayan tauhidinka. Idan an same ta ta yi kyau, to shi kenan Allah ce ku bincika shauran ayyukansa. Idan ba ta yi kyau ba, Allah ce ku jefar masa da sauran ayyukansa, ba na buƙatar komai nasa. Kana da wani babban ka da zai je tambayi Allah ce Allah dan mai kaiwa wani kaza? Allah in ya riga ya hukunci ya zartar da wani wanda zai tambaye shi na. To shine abin tsoron ai na Ubangiji, shi yasa ba a so ka saba masa, domin in kai karo da fushinsa ya zartar maka da hukunci, ka da magani, ba ka da magani. Saboda haka sai a ji tsoronsa, a kiyaye shi, a rinka yin abin da yake so, abin da baya so a bari, to sai mutum ya zauna lafiya. Wannan shine abin da ya kamata mutum. Amin. To mu je mana. Wa aqimu salata wa atu zakat wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abin da kuka gabatar wa kawunan ku na alheri, tajiduhu inda Allah, za ku samu sakamakonsa a wajen Allah. Inna Allah bima ta'maluna basir, Allah mai ganin duk abin da kuke aikatawa ne, kuma akan haka zai muku sa kaiya.
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى
Suka ce wai ba wanda zai shiga aljanna sai wanda yake ba Yahudi ko ba Nasari. To, tilka amaniyuhum, Ubangiji ce to wannan shine sha'awa ta su, ɓatacce sha'awa ta banza ta ƙarya. Qul ma'atu burhanakum, ce ne ku kawo dalilin ku na cewa ba wanda zai shiga aljanna sai ba Yahudi ko Nasara, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne. To.
بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bari wannan zance, aljanna ta wanda ya miƙa wuya ne lillahi ga Ubangiji, wato ya miƙa wuya ya yi imani da Allah kuma ya bi shi akan abubuwan da ya umarni da shi, ya guji abin da ya hana, wa huwa muhsinun, shi tare da haka yana mai kadaita Ubangiji, falahu ajruhu inda rabbi, yana da sakamakon sa wajen ubangijinsa, wala khawfun alaihim, babu tsoro gare su, wala hum yahzanun, ba kuma za su yi bakin ciki a lahira ba.
وقالت اليهود ليست النصارى على شيء.
Zan kai maka ganja in ba ta.
وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب. كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم. فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
To, Nasara suka ce laysat al-yahudu ala shay, Yahuda ba su akan komai, wa hum yatluna al-kitaba, alhali su suna karanta wato littafi. Haka nan Nasara suka ce Yahudawa ba komai ba ne, wato ainihin kazalika qala allazina la ya'lamun, haka nan waɗanda ba su san komai ba suka faɗa misla qawlihim, kwatankwacin wato magana ta su. Wallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamah, Allah shine zai hukunta tsakanin su a ranar kiyama, wato ainihin dangane da wannan saɓani, fi ma kanu fihi yahtalifun, a cikin abin da suka kasance suna sassaɓawa.
Allah ya saka ma da alheri. Dan ka ji burkumati.
Annabawan Allah ma. Ko annabi ya ta wanda yake ya rabbu, sai wato ainihin Ubangiji sai ya haya. Dama ai duk wanda yake zai bayyana wa mutane hanyar Allah su bi, to ya ɗaure ga kaya ya sa a jikin. Za ka yi bakin jini, za a yi maka ƙarya iri-iri. Ba rafa da azumi a cikin watan Ramadan, mai wa'azi irin na garin nan sai ya ni ya ce wai ya rantse da billahi la ilaha illa huwa, tare da ni da shi aka yi kiran mu gidan sarki aka ba mu miliyan 2 akan mu zo mu ce wai wata ya tabbata. Shi da yake mai jin tsoron Allah ne ya ce shi ba zai karɓa ko sisin kwabo ba, amma ni na karɓe, na zo nan masallaci na ce an ga wata. To yanzu da ya faɗi wannan ɗin, ai ga Isa wa ne ya same ni, amma kuma Allah ai zai yi hukunci, ko Allah ba zai hukunta wannan ba? To ni na duk abin da za a faɗa, in dai akan abin da nake faɗa ne, na mai da al'amari na inda Allah. Duk abin da za ka faɗa ka je ka faɗa. Annabawan Allah dukan su ma ake a zage su a komai. Ni dai ba zan daina faɗan abin da nake faɗa ba.
Allah saka da
Ba zan daina ba. To, yana jin Hausa? Yana jin Hausa.
A tafsirin malam na bara ya ce an haɗa bin Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, kuma an haɗa yardan Allah, yardan iyaye, yardan Ubangiji da bin iyaye, kuma an haɗa zakka da sallah.
Haka. Haka.
To aka maka Allah, idan mutum ba, ma'ana idan mutum yana da kuɗi amma baya fidda zakka, to ya halatta kenan a bi sallah aka maka Allah?
A idan aka tabbata ba ya fita zakka, ya halatta a bi sallah. Ba wai bai halatta, wato in yi sallah ba za a ce ba za a bi shi ba.
Amma sallah ta sarki ce ba ta da lada a wurin Allah, shi ba za ta yi masa amfani ba.
Amma a bi sallar.
Amma a bi shi, yana da ilimi a bi shi. Ai karɓa daban, in ba za a ce in yi sallah sallar sa masa ba ta inganta ba, ta inganta, amma za Allah zai karɓa ba zai karɓa ba. Ka gane?
Na'am. Aka maka Allah. Idan mutum ya tsinci kuɗi ta hanyar zamba ko zalunci wanda aka fi sani da 419 misali a yanzu. To idan ya gina masallaci, aka maka Allah, mutane suna sallah a masallaci, sallar ya inganta?
Ya inganta, ina ruwansu? Sallah ta inganta.
Na'am.
Hisabuhu ala Allah.
Na'am. Aka maka Allah, tambayar mu ta ƙarshe.
Na'am.
Malam ya ce wala tattali.
Amma da sharti fa idan ba su sani ba.
Na'am.
Amma idan sun sani cewa ɓarawo ne ko ɗan 419 ne ya zo ya gina masallaci, sai su ce a'a, kar ka gina masallaci. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Amma in ba su sani ba, kurin sun gan shi ya zo ya gina masallaci, sun shiga sun sallah, ba su da laifi, sallah su karɓa fiya.
Na'am. Aka maka Allah.
Na'am.
Wala tattali bi ayatin lahi samanan qalilan, aka maka Allah.
Kada Dan kada ka sai da ayoyin Allah da kuɗi kaɗan, wato don amfanin duniya ka canja wani abu na ayar Allah.
Ma'anarsa.
Kamar inda aka ce a yi, ka ce a ai Allah ta yi kar a yi. Inda aka ce ai ta yi, amma ka faɗi wannan ne don wani amfani na duniya da za ka jawo.
Na'am.
Allah ya saka da
Maganar zakka ɗin nan. Wasu sukan ɗan dakatar da ita sai su bari sai wata azumi yayi, bayan lokacin ta yayi. Tana inganta wannan zakka?
Tana inganta, domin an ce ana so a yi zakka a cikin azumi a faranta wa bayan Allah. Amma idan tsakanin lokacinta da zuwa azumin ba shi da nisa, bai wuce wata 2 ko wata 3 ba, wannan za a iya jinkirta an azumin ya zo fitar da ita.
Allah ya saka da
Na?
Wanda mutum ya kashe mutum da gangan sakamakon da ta Allah. To idan ya kasance bisa kuskure ne a cikin mota, amma shi direban yana ta duba gudu, sai kasance tayar gaba ɗaya bindiga gabaki ɗaya mutanen da suke cikin gurin duka baki ɗaya sai suka mutu.
To shi
Wannan a ganganci ne ko kuwa?
Eh, to ya danganta da yanda direban ya san lafiyar mota ta sa ko rashin lafiya ta sa. Idan misalin mutum ya san tayoyinsa su ɗaɗɗu ne, na farko ai bai kamata ya zuba mutane da yawa a cikin mota ta sa ba. Idan kuma ya zuba mutane, bai kamata ya gudu ba. Amma ya san misalin tayoyinsa su ɗaɗɗu ne, ya zo ya jibga mutane a ciki, wanda yake hankalinsa zai riƙa cewa anya ku ba za a samu haɗari ba. Duk abin da za ka yi, shi ya sa ma'aiki ke cewa da ma yuribu ila ma la yuribu. Duk abin da yake baka anya kuwa, to rabu da shi. Aka zo a zuba mutane jingim kuma ga taya su ɗaɗɗiya. To wannan waɗansu malamai suna cewa wannan ganganci ake ambatansa, ba a ambatansa kuskure. Amma idan kurin ana tafe misali ba a sani ba taya ta fashe, ko aka daki wani dutse ta fashe aka samu haɗari, to wannan a iya cewa haɗa ne, ba ganganci ba ne.
Kuma ba a kaddara cewa.
Yawwa, ko kuma a'a, mota mutum ya rinka ruga gudu da ita har gudun ya wuce, wato misali motar mai gudu ce, shi kuma ya riƙa sheka gudu da ita yanda mutane za hankalinsu ma zai fita. To wannan fa idan wani hadari ya samu, ya tabbaci hakikan ganganci za a ɗauke shi. In mutane ma ba su ɗauke shi ganganci ba, a wurin Allah bai ganganci ne, domin Allah ya baka hankali dan ka aiki da shi, bai baka hankali dan ka zama mahaukaci ba. Wannan kamata ya riƙa lura da irin waɗannan abubuwa.
Allah ya saka da sai addu'a kan Allah.
Fatiha da salati ko.
Fatiha salati 10 ga Annabi.
A'udhu billahi.
Allah ka amsa mana dan ka ummati.
صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد السيد الكامل. Ka matsa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa ya daina sallah a jikin Ka'aba. Waɗansu kuma suka ce ta sauka ne a cikin sha'anin Yahudu da ainihin suka hana Baitul Maqdis, shi ma kada a shiga cikinsa, ko kuma suka yi ƙoƙarin rusa wani abu a cikinsa. To kuma Allahu alam, shi ne Ubangiji ce ba wanda ya fi zalunci Daga mutumin da ya hana masallatai kada a shiga cikinta a ambaci sunan Ubangiji, ma'ana a yi sallah ko a yi tasbihi ko a yi karatun Alkur'ani. Wasa'a kuma ya yi wani aiki fi kharabiha, a cikin rusata, ko kuma a'a, ya yi wani aiki a cikin hana mutane shiga cikinta don su ibada, ko da ga ta a ginan ba rusa ta yi ba, sai hana a shiga ciki a ibada. To, ula'ika, waɗannan, ma kana lahum an yadkhuluha, bai kamata ba su shige ta, illa khaifin, ma'ana a ce musulmi su tsaya tsayawar daka su kare kansu, su kare masallatansu, ko da wani ma mugu zai shiga ya zama ya shigo yana cikin tsoro. Walahum fil ahirati, ay lahum fid dunya khizyun, kaskanci ya tabbata gare su a duniya. Walahum fil akhirati azabun azim, azaba wacce take mai tsanani ko babba ta tabbata gare su a gidan lahira.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Al-mashriqu magabasta, wal maghribu da mafaɗar rana shine mayammanta, wato dukkaninsu jiha ce ta Allah, wato inda duk ka fuskanta zaka Allah zai ga fuskantar ka kuma zai karɓa inda duk ka so ka fuskanta, domin Allah muhitun ne bi halqihi, wato ya kewaye halitta ta baki ɗaya. Shi yasa yake fa aina ma tuwallu, ko da ko ina kuka fuskanta, to fa samma wajhullah, za ku samu wato fuskantar Ubangiji ko ku yadda ta sa. Inna Allah wasi'un, Allah mai yalwa falala ne, alimun, masani ne da dukkanin abin da ake yi. Na'am.
وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه.
Na'am.
بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون.
Yahudu suka ce Allah ta'ala ya riƙe ɗa, ma'ana yana da ɗa, dan Yahudu sun ce Uzairu ɗan Allah ne, kamar yadda Nasara suka ce Isa ɗan Allah ne. Ubangiji ce subhana, Allah ya girma ya ɗaukaka, mai zai da ɗa? Ballahu ma fi samawati wal ardi, shi dai mamallakin duk abin da yake cikin sammai ne da abin da yake cikin ƙasai, wato ainihin kullum dukkanin waɗannan ƙanituna mudi'una, masu biyayya ne lahu gare shi. In ma ka kafirta ba kai biyayya gare shi da cewa kai bauta masa ba, to akwai biyayya da za ka yi masa dole, ko ka ki ko ka so. Komai kafircin ka, in ka ji yunwa ka ci abinci. Cin abinci hukuncin Allah ne, Allah ne ya hukunta jin yunwa, ya hukunta cin abinci. Duk inda ka kai da kafirci, in ka ji ruwa ka sha ruwa, duk hukuncin Allah ne, dole ka ba Allah wannan hukuncin. Komai kafircin ka, in bacci ya zo ka kwanta kai bacci. To ashe wato biyayya Allah dole ne. In baka bi shi ta hanyar barin bi shi a cikin abin da yake ba, to ka bi shi ta ka'idodinsa na ɗabi'a, dole kuma ka bi shi akan haka. In ajali ya zo za a ga ka faɗi ka mutu, ko da kwa dan girman sarauta ko dan girman ɗaukaka kana yawo a cikin iska, wata rana a ganka kem ka faɗi ka mutu. Hukuncin Allah ne. To shi
بديع السماوات والأرض.
Na'am.
وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Allah shi ne wanda ya ƙagi halittar sammai da halittar ƙasai, shi yasa yake badi'u, mai ƙagen, wato abin da yake bad'u, wato abin da ba shi kai ka fara yinsa, kuma ka yi shi kai kadai ba tare da ainihin wani ya taimaka maka ba. Badi'u samawati wal ardi, Allah shine mai kage wanda ya kago halittar sammai, ya kagi halittar ƙasai. Idza qada amran, idan yayi nufin zartar da abu ko samar da shi ko rasar da shi, fa inna ma yaqulu lahu kun, wato sai ce da shi kasance, fa yakunu, sai ya kasance. An ruwaito wani wanki Ibn Sabiqin ya ce wani yayi addu'a a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, na ganta ne cikin wani tafsiri na juya, ta ce: Allahumma inni as'aluka bismika allazi la ilaha illa anta ar-rahmanur rahim Sai ya ce badi'us samawati wal ardi fa idza aradta amran fa inna ma taqulu lahu kun fayakun. Sai ma ake ce da shi shingin kiris ka kira Allah da sunansa babba, wato ismullahu al-azam, shingin kiris, wato wani abu ka rage. To.
وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية.
Na'am.
كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم.
Na'am.
تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
Waɗanda ba sa sanin komai, kafiran Makka ba su san komai ba, suka ce wai laula yukallimuna Allah, me ya hana Allah ya zantar da mu, ya gaya mana ya ce kai manzansa ne, aw tatina aya, ko kuma ya hana aya ta zo mana, wato daga abin da suke kirkirowa, kamar su ce kai ma a zo maka da taguwa ma. Kazalika qala allazina min qablihim, haka nan waɗanda suke gabanin su suka faɗa, misla qawlihim, kwatankwacin faɗa ta su, wato faɗar ta'annuti. Tashabahat qulubuhum, zuciya ta sai kama da juna. Qad bayyana al-ayati, hakika mun bayyana ayoyi, liqaumin yuqinuna, ga mutanen da suka san cewa wato waɗannan ayoyi ne na Allah kuma suka yi imani da ita. To.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم.
Inna arsalnaka, mu mun aiko ka ya Muhammadu, bil haqqi, da gaskiya, bashiran mai albishir, wa naziran mai gargaɗi, mai albishir wato da aljanna ga wanda ya imani, mai gargaɗi da wuta ga wanda ya kafirta ko ya zama munafiki ko kuma yake tsururucin saban Ubangiji. Wala tusalu, ba za a tambaye ka ba, an ashabil jahim, abulan yan wuta, ai kafiran da suka riga suka ainihin shiga wuta. To an ce wannan waɗansu wata magana ma ake yake ko yaya halin wane da wane yanzu waɗanda suka wuce. To shi ne Allah ya ce to ba za a tambaye ka halin waɗannan ba, ballanta na kai binciken ya suke. To.
ولا ترضي عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
To.
قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Har abada Yahudu ba za su yadda da kai ba, hakanan har abada Nasara ba za su yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addinin su. Qul ni inna hudallah, hakika shirya Ubangiji ita ce shirya, wato ainihin wala in ittaba'ta, to ku ji abin fa da Allah ya faɗa manzansa fiyayyen halittar Allah, idan ka kuskura ka bi ahwa'ahum, soye-soyen zuciya ta su, to shikenan, ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi na wahayi daga Allah, to malaka min Allah min waliyin, ba wani wanda zai kiyaye ka wato daga al'amarin Allah, ba kuma wani wanda zai hana ka daga ainihin hukuncin Allah. A gani.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الكافرون.
Waɗanda muka ba su littafi suna karanta shi gaskiyar karantawarsa, ma'ana suna aiki da malmunin hukunce-hukuncen cikinsa, ula'ika yu'minuna bih, masu yin haka wanda zai karanta littafin Allah, idan Allah ya ce a yi, ya yi ƙoƙari ya ga yana yi, Allah ya ce a bari, ya yi ƙoƙari ya ga yana bari, to shine mai karatun littafin Allah karatu na gaskiya. Amma dan ka haddace shi ma ko ka yi menene, amma ba ka yi aiki da abin malmunin abin da yake cikinsa ba, to ba kai ba mai karatu za a ambace ka ba. Shi yasa yake wato ainihin ula'ika yu'minuna bih Waɗannan su ne suka yi imani da shi. Wa man yakfur, amma wanda ya kafirta, bihi da shi, fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne taɓaɓɓu waɗanda ba su yi aiki da abin da yake cikinsa ba. To.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya ku ‘ya'yan Isra'ila, ku tuna ni'imata da na ni'imta muku ita, ku tuna kuma cewa ni ne fa na fifita ku alal alamina, a bisa yawa yawan mutanen zamanin ku. To.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Ku ji tsoron rana wacce wata rai ba za ta fanshi wata da wani abu ba, ko kuma ba za ta isan mata da komai ba. Wala yuqbalu minha adlun, ba za a karɓi canji ba, wato fansa, ka ce za ka miƙa wani abu a fanshe ka daga azabar Allah, babu a wannan rana, babu. Wala tanfa'uha shafa'atun, ceto ma ba zai amfane ta ba, idan ma da za a cece ta sai dai ceton da Allah ya yi izini. Wala hum yunsaruna, kuma ba za a taimaka musu da komai ba. To.
وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين.
To tuna yayin da Allah ta'ala maɗaukakin sarki ya jarrabi annabi, Ubangijin Ibrahim ya jarrabe shi bi kalimatin, da waɗansu umarni. A nan ya faɗe su a cikin abin nan, ya ce su ne ga su, wato abin nan, wani ƙaulin an ce an umarce shi bi manasikil hajji, wato ayyukan hajji. Wani ƙaulin ko aka ce a'a, su ne kurkura baki da sheƙa ruwa da asawaki da yanke gashin baki da gyaran gashin kai da yanke farata da cire gashin hammata da aske gashin gaba da kaciya da yin tsarki idan an bawali ko an yi tsuguno. Waɗannan su ne kalimat. Waɗansu kuma suka ce a'a, wato rabuwa da mutanensa da ya yi yayin da wato ainihin aka umarce shi da ya rabu da su. To haka kuma wato hujjatayyarsa da yi da Namaruzu yayin da suka yi wannan hujjatayya. Na biyu, na uku kuma haƙurin da ya yi wato da ainihin jefa shi da aka yi cikin wuta don a ƙona shi. Na huɗu, ƙauracewa ƙasarsu da ya tafi bar wata ƙasa, wato ya ƙaura kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙaura lokacin da aka umarce shi da ya ƙaura. Umartarsa da aka yi da ya rinka ciyar da baƙi kuma ya yi haƙuri akan ciyar da su. To waɗansu suka ce waɗannan su ne abin da yake wato a masa ibtila'i da su. To, amin, to mu je, amin, to mu je. Fatan mahunna, ya cika su umarnin da aka yi masa. Qala, Allah ta'ala yake da Annabi Ibrahim, inni ja'iluka lin-nasi imaman, ni zan sanya ka jagori. Yake haka nan ina so a sanya ‘ya'yana su ma su zama jagora a cikin addini. Ubangiji ke to la yanalu ahdiyaz zalimin, alkawari na ba zai sharu azzalimai ba, dan a zuriyarka akwai wanda zai ke shiryayye da wanda ba shiryayye ba, ba alkawari tsakanina ni da shi. To.
وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصليا وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
To, tuna yayin da wato ainihin muka sanya albaita, ɗakin Ka'aba, masabatan linnasi, makoma Ga mutane inda za su je su yi wani abu a ba su sakamako mai yawa. Wa amnan, kuma muka sanya shi wurin aminci yanda ba a yaƙi a cikinsa kuma ba a kai masa hari. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riki wurin sallah a daidai maqamin Ibrahim, shine raka'a guda biyu da ake yi bayan an yi dawafi. In ka yi dawafi ko na ƙudumu ko dawafin ifada ko dawafi na nafila, an so duk sanda kai wannan dawafin, in ka gama shauɗa guda bakwai, to ka je maqam Ibrahim kai sallah raka'a biyu. Wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, ku riƙi wurin sallah a maqam Ibrahim. Mun karɓi alkawari ko kuma mun yi alkawari zuwa Ibrahim da shi da ɗansa Ismail, mun umarce su su tsarkake baitiya, ɗaki na, litta'ifina, ga masu kewaya shi, wal akifina, da waɗanda suke masu zama wato dan ibada a wurin ɗaki na, war rukka'i sujud, da waɗanda suke masu ruku'i da masu sujjada. To.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدنا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
To. Tuna yayin da Annabi Ibrahim ya yi addu'a ya ce, Ya Ubangiji, ka sanya wannan wuri baladan aminan, gari amintacce, ka arzikta ahalinsa minas samarati, daga ‘ya'yan itatuwa. Shi yasa ba a cika shuka a Makka ba, amma in ka je ba irin ɗan itacen da ba za ka samu ba. Ka arzikta man amana, wanda ya ba da gaskiya, minhum, daga cikinsu, billahi, da Ubangiji, wal yawmil ahir, da ranar ƙarshe. Qala, Allah ta'ala ya ce, wa man kafara fa umatti'uhu, amma wanda ya kafirta wannan zan jiyar da shi daɗi, wato muddin zamansa a duniya, shine daɗin duniya ko dangane da daɗin lahira kalilan, kankani ne. Thumma alqarruhu, sannan in komar da shi ila azabin nari, zuwa azabar wuta, wa bi'sal masir, tir da makoma idan ta zama makomar mutum wuta. Allah kiyashe mu.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Allahu akbar. Tuna yayin da Annabi Ibrahim da shi da ɗansa Annabi Ismaila alaihi salatu wassalam suke ɗaga wato ainihin tushe ko kuwa suke gina wato garu min albait, na ɗakin Ka'aba. Ibrahim da shi da ɗansa Ismail suna cewa rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓi wannan aiki, wato ka karɓi wannan gini namu, innaka anta sami'u, kai ne mai jin komai, al'alimu, masanin komai. To.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Na'am.
وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Rabbana, ya Ubangijinmu, ka sanya mu musulmai ne. Ku riƙa bibiya Alkur'ani, za ku ga duk inda annabi ya yi magana zai ce Allah ka sa ni musulmi. Shi yasa Allah ya ce inna dina inda Allah islam. Duk annabi inda ya zo zancen addini kaji ya ce ka sa ni musulmi. To ga abin da suka ce, rabbana waj'alna muslimaini lak wa min zurriyatina, daga ainihin wato haka nan daga zurriyar mu ka sanya ummatan, wato a jama'a, muslimatan, mai mika wuya, laka, gare ka. Wa arina, Allah ka sanar da mu, manasikana, shar'o'in ibadar mu, wa tub alaina, Ubangiji ka
أرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Ubangiji ka sanar da mu manasikana, shari'o'in ibadar mu, ko ka sanar da mu hujjar mu, wa tub alaina, Allah ka karɓi tuban mu, Innaka anta tawwabur rahim. Allah, kai ne mai karɓan tuba, arrahimu, mai jin kai.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Ya Ubangijinmu, ka aiko musu manzo daga cikinsu da zai iya karanta musu ayoyinka, kuma yake sanar da su hikimomin Alƙur'ani, ko kuwa yake sanar da su Alƙur'ani, wal hikmata, yake sanar da su hukunce-hukuncen cikin Alƙur'ani, wa yuzakkihim, yake tsarkake su. Innaka antal azizu, Allah kai ne mabuwayi wanda ka fi ƙarfin kowa, alhakimu, wanda kake mai hikima a cikin duk abin da kake yi. To.
ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه.
Na'am.
ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Wanda ya kauce wa addinin Annabi Ibrahim ya rabu da shi, ba wanda zai haka illa man safiha nafsa, sai wanda ransa ta yi masa wauta, ya zama mai wawan rai ne. Walaqad istafainahu, hakika mun zaɓe shi, fi duniya, a nan duniya, bin risalati, da ainihin manzanci, wal khullati, da badatantaka. Innahu wa innahu, hakika Annabi Ibrahim, fil ahirati, a gidan lahira, lamina salihin, yana daga cikin bayi na gargaru ne mutane.
إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين.
Tuna yayin da Ubangijinsa ya ce masa aslim, mai ƙauya, ai in takit ko ittakit lillah, jawo ga Ubangiji ka tsarkake addinin ka gare shi. Qala, sai ya ce aslamtu, na miƙa wuya, li rabbil alamin, ga Ubangijin halitta baki ɗaya. To.
وأوصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
To ina matasan da suke cewa ba sa so mu riƙa cewa da su kaza kaza? To annabawan Allah ma zaɓaɓɓu, ƴaƴansu wasiya suke wa ƴaƴansu da su bi Allah. Amma kun an ce ku bi Allah, sai ku ce wai an tsananta muku. Iblisai, shaidanu. Tunayin da ainihin ya ce qala aslamtu li rabbil alamin, ya ce na miƙa waya ga ubangijin halitta. Wa wasa biha Ibrahimu bani, hakanan Ibrahimu yayi wasiya ga ‘ya'yansa cewa su bi Allah. Wa Yaqubu, Yaqubu shi ma yayi wasiya ga ‘ya'yansa, ya ce da su ya baniya, ya ku ‘ya'yana, inna Allah astafa lakum ad-dina, hakika Ubangiji ya zaɓa muku addinin Islama, fala tamutunna, kada ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimun, sai ku kuna cikin halin addinin musulunci. To idan wasiya da abu Allah ko ai addini ba abin kirki ba ce, annabi ya yi wa annabi wasiya da shi. Mahaukata da ku san abin da kuke ba, sai an gaya muku tafshan kuna ta mita, sai wannan malami ya dame, an dame ku, an dame ku, an dame ku. Gaskiya ke gaya muku. Kajuwar wani ma yana cewa yanzu nan za a fara tafsiri, malamin nan zai sa matasa a gaba. An sa matasan a gaba, an sa su a gaba. To mu je to.
أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون.
Na ce muku ku riƙa bibiyar zancen annaba, kowa za ku ga yana cewa ni musulmi ne. Ko ba da Annabi Ibrahim ya faɗa haka ba, da shi da Annabi Isma'ila? To gashi kuma ya ce am kuntum shuhada, ko kuna nan ne Iz hadara Yaqub al-maut, yayin da mutuwa, lokacin mutuwa ya zo wa Annabi Yaqub, uban Annabi Yusuf ba, wato dan Ishaqu fa, jikan Annabi Ibrahim fa. Ana cewa dan sarki jikan sarki, mai uba sarki kaka sarki. To mai uba annabi, kakansa annabi, uban kakansa ma annabi. Kuma a faɗa min darajar da tafi wannan, amma ga abin da yake da 'ya'yan nasa. Qala li banihi, ya ce wa 'ya'yansa, mata abuduna min ba'di, idan na mutu bayana mai wa za ku bautawa? Qalu na'budu ilahak, suka ce za mu bautawa ubangijinka, wa ilaha aba'ik, da ubangijin iyayenka Ibrahima da Isma'ila da Ishaq. Za mu bauta masa ilahan wahidan, Ubangiji guda ɗaya, wa nahnu dukkaninmu lahu muslimun. Allah wuya ne gare shi. Annabi Ibrahim da shi da Annabi Isma'il sun gaya muku, sun ce su musulmi ne. Gashi Allah ya gaya mana abin da suka faɗa. Ga waɗannan annabawa da ainihin Yaqubu da ƴaƴan Yaqubu da su Ishaqu ƴaƴan Ibrahim, dukkaninsu sun ce su musulmi ne, masu miƙa wuya ne ga Allah. To mu je mana.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
To. Waccan al'umma kad halat, ta wuce kamar yadda kuma za ku wuce. Laha ma kasabat, duk abin da ta tsururuta na aiki yana nan, sakamakonsa an rubuta shi an ajiye shi. Walakum ma kasabtum, kuma sakamakon aikin ku yana nan. Wala tus'aluna, ba za a tambaye ku amma kanu ya'maluna, abin da mutanen da suka wuce suka yi ba, ba za a tambaye ka hakkin mutumin da ya wuce ba. Mutumin da ya wuce ba za a tambaye hakkin ka ba, kowa aikinsa za a tambaye shi, kuma a kansa zai ga sakayya. To.
قالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Yahudu ko Nasara, Yahudu suna cewa kunu hudan, ku kasance Yahudawa. Nasara kuma suna cewa kunu nasariya, ku kasance Nasarawa, tahtadu, a lokacin ne za ku shirya. Kul, Allah yake da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ce ne da su bal nattabi'u millata Ibrahim, mu addinin Annabi Ibrahim za mu bi, hanifan, addinin da ya karkace a biran dukkanin addinan da na ba gaskiya ba. Duk addinin da ba na gaskiya ba bai yi daidai da Annabi Ibrahim ba, bai yi daidai da addinin Annabi Ibrahim ba. Wa ma kana min al mushrikin, Annabi Ibrahim kuma bai kasance a cikin mushrikai maguzawa ba. To.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Sai kadai. Ku riƙa jin kalmar muslimun, ku riƙa jin kalmar muslimuna dan kusan cewa Allah ba karamar baiwa ya muku ba. Mutumin dai da aka ce yana kan abin da Annabi Ibrahim yake, to ko me kake so Allah ya maka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da aka aiko mana shine shugaban annabawa, ya fi kowa daraja a wajen Ubangiji. Amma duk da haka Allah ya ce ya bi Annabi Ibrahim. Allah ya faɗa masa, nan gaba karatun zai zo. To ƙulu, ku ce amanna billah, mu dai mun ba da gaskiya da Allah, wa ma unzila ilaina, mun ba da gaskiya da abin da aka saukar mana na Alqur'ani, wa ma unzila ila Ibrahim, mun ba da gaskiya da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim da Isma'il da Ishaqa, wato dan Annabi Ibrahim, da Yaquba dan Ishaqa, da al-asbat, jikokin Annabi Yaqub, wa ma utiya Musa wa Isa, da abin da aka ba wa Annabi Musa na Attaura, Da abin da aka ba wa Isa na Injila, duk mun ba da gaskiya da su. Wa ma utiyan nabiyuna min rabbihim, da abin duk da aka ba wa annabawa daga wajen ubangijinsu na littattafai ko ayoyi ko mu'jizozi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambantawa tsakanin wani da wani a cikin manzanni. Wa nahnu mu lahu muslimun, masu miƙa wuya ne ga Ubangiji. To.
فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا.
To.
فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق.
Na'am.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Na'am. Idan sun ba da gaskiya kwatankwacin yanda kuma kuka ba da gaskiya, to shi kenan faqad ihtadaw, hakika sun shirya. Wa in tawallaw, amma idan suka ba da ba suka yi ba da gaskiya, anil imani, suka kaucewa imani, fa innama hum, hakika su sun tabbata fi shiqaqin, a cikin saɓani tare da ku, hanyar ku da tasu ba za ta haɗu ba. Fa sai kafikahumullah, da sannan Allah zai isar maka ya Muhammadu daga dukkanin abin da suke nufi. Fa huwa sami'u, Allah shine mai jin duk abin da ake faɗa, al'alimu, masani daga dukkan komai na dukkan irin halaye. To.
صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Wannan addinin Islama shine sibgatullah, mun ba da gaskiya da rinin Allah, wato yayin da Allah ya rina zuciyarmu da addini, to shikenan mun ba da gaskiya da ita. Wa man ahsanu min Allah sibgha, wane ne ya fi Allah wato ainihin sa rai ta karɓi abinsa? Ba wanda ya fi Allah wato sa rai ta karɓi abin da yake so ta karɓa. Wa nahnu lahu abiduna, mu masu ibada ne gare shi.
قل تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Sai ne kwa riƙa jayayya da mu kune mana husuma a cikin haƙƙin, a cikin al'amarin Allah, wa huwa rabbuna, alhali uban shine Ubangijinmu kuma shine Ubangijinku, walana a'maluna, sakamakon ayyukanmu gare mu suke, kuma sakamakon ayyukanku gare ku suke, wa nahnu lahu mukhlisuna, mu masu tsarkake aiki ne gare shi. To.
أم يقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى.
To.
قل أأنتم أعلم أم الله؟ ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ko kuma suna faɗa ne su kafiran Makka suna cewa wai Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa da Yaqubu ɗan Ishaq da al'asba da jikokin Yaqub kanu hudan, wai duk waɗannan sun kasance Yahudawa ne au Nasara, ko kuma wato addinin Masihiya suke bi. Kullahu, ce ne da su, antum a'lamu, ko ne kuka san wani abu hadda za ku faɗi abin da yake ba shi kenan ba? Amillah, ko ku Allah shine mafi sani da komai? Babu shakka Allah shine mafi sani da komai. Shi yasa Ubangiji ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan inda, wane ne mafi zalunci fiye da wanda ya ɓoye shaidar da Allah ya tsaye da shi a kanta cewa ya faɗe ta? Ma'ana ba wani ɗaya wanda ya fi wannan zalunci. Wa mallahu bi gafilin, Allah ma ba mai bari ba ne irin barin marafkani, amma ta'maluna, abulan abin da kuke aikatawa.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا
Ce wacce ta wuce wancanan ka al'ummar da muka faɗa, al'umma ce wacce ta riga ta wuce. Laha ma kasabat, abin da ta tsururuta yana nan nata ne, sakamakon yana nan an ajiye mata. Walakum kuma ma lakum ma walakum ma kasabtum, kuma abin da kuka aikata akan haka za a saka muku. Wala tusaluna, ba za a tambaye ku ba, amma kanu ya'maluna, abulan abin da wato ainihin suke aikatawa.
سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Da sannu wawaye jahilai daga cikin mutane, su ne Yahudi da mushrikai, za ka ji suna cewa ma wallahum, me yasa muminai, wato ma wallahum an qiblatin, me ya juyar da su abulan alqibla ta su? Qul lillahi al-mashriq wal maghrib, ce ne gabar da yamma duk mulkin Allah ne, inda Allah duk ya ce a sa fuska sai a sa. Yahdi man yasha'u, Allah yana shiryar wanda ya so shirya ta sa, Allah ka shirye mu, ila siratin mustaqim, zuwa tafarki wanda yake madaidaici. To.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرؤوف رحيم.
To, Ubangiji ya ce, wato ainihin wa kazalika ja'alnakum ko?
Na'am.
Haka nan muka sanya ku ummatan al'umma wasatan, wato zaɓaɓɓu ko kuma adalai, litakunu shuhada'a, saboda adalcin ku dan ku zama shaidu alan nasu ga mutane ranar kiyama. Duk kafiran da suka wuce, Allah ya ba mu labarin mutanen Annabi Saleh da mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Lutu, abin da aka faɗa duk za su yi musu, amma sai a kawo mu al'ummar Annabi Muhammad, mu ne za mu zama shaida, mu ba da labari cewa ai mun karanta a cikin Alkur'ani ga irin abin da kuka yi, ga irin abin da kuka yi. To, litakunu shuhada ala nas yawmal qiyamati, dan ku ba da shaida cewa ga abin da manzannin ku suka gaya muku, ga kuma abin da ku kuka faɗa musu. Anna rusulahum ballagatkum, cewa manzannin su sun isan musu da sako. Mu kuma yakunu rasulu alaikum shahidan, manzo ya zama shine shaida akan mu cewa shi ma ya isan mana da sako. Wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, da ɗaya ba mu sanya wato ainihin alƙiblar da kake kanta ita ce Ka'aba ba. Wa kana sallallahu alaihi wasallama yusalli ilaiha, yayin da ya kaura a umira bi istiqbal Baitul Maqdis, annabi yana duban Ka'aba yana sallah. Da ya hijira ya koma Madina, sai aka umarce cewa ya dinga duban Baitul Maqdis. To shine aka ce allati kunta alaiha, wato wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta alaiha, ba mu sa alƙiblar da ka kasance kana kanta ba, illa lina'lama man yattabi'ir rasula, sai mu san wane ne wanda zai bi ma'aiki, mimman yanqalibu ala aqibaihi, daga wanda zai ci daka, wato ya bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kanat, hakika juya alƙiblar nan ta kasance lakabiratan, abace mai nauyi akan mutane, illa alal ladzina hada Allah, sai ga waɗanda Allah ta'ala ya shirye su. Wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, Allah ba zai tozarta wato sallolinku da kuka yi da zuwa Baitul Maqdis ba. Inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim, hakika Ubangiji mai rahma ne kuma mai raushin jin kai ne linnasi ga mutane. To.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضيها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
Hakika mun ga takalluba jujjuyawa fuskarka ya Muhammadu fi sama'i a sama, wato kana roƙon Allah, kana ce Allah alƙibla in falinuwalliyannaka qiblatan tardoho, za mu juyar da kai alƙiblar da kake za ta yi maka daɗi ta yadda da kai. Fa walli wajhak, juya fuskar ka shadar al-masjid haram, wajen masallaci mai alfarma, wato komar da fuskar ka nan. Wa haisu ma kuntum, inda duk kuke musulmi, fa wallu wujuhakum, ku ainihin juyar da fuskokinku wato shadarahu wajen masallaci mai alfarma. Wa innal ladhina utul kitab, hakika waɗanda aka ba su littafi su ne Yahudu da Nasara, la ya'lamuna, sun san annahu alhaq, wannan gaskiya ce matabbaciya, min rabbihim, daga ubangijinsu, dan ya ambata musu sifofin manzon Allah, kuma ya ambata musu cewa shine annabin da zai sallah kibloli guda biyu, yana nan a ce koma nan. To shikenan. Wa mallahu bi ghafilin amma ya'malun, Allah ba mai bari ba ne irin barin wato ainihin marafkani abulan abin da suke aikatawa.
ولئن أتاك الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce, wala in ittaba'ta ko?
Na'am. Wala in الذين wala ina.
To ne ka gani.
Kuma Allah bi amma ya'maluna.
Amma anta to
Baya dai.
حيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطرا وإن الذين أوتوا الكتاب لا يعلمون من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
An zo.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب, idan ka zai kewa waɗanda aka ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, bi kulli ayatin, da kowace irin aya, akan su gaskata kama tabi'u qiblatak, ba za su ba qiblatka ba, ma'ana ba za su yi ibada tare da kai ba, ko kuma ma'ana ba za su shiga cikin addinin ka ba, ina dan ba dan komai ba sai dan tsaurin kai. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma ba za ka ba qiblata su ba, domin kai ma da kake kan gaskiya ba su bi ka ba, ballantana su da ba sa kan gaskiya. Wa ma ba'dhum bitabi'i qiblati ba'alin, shashin su ba zai fuskanci qiblar wani ba. Wa da in ittaba'ta ahwa'ahum, idan ka bi soye-soyen zuciyarka, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi shine wahayi, innaka idan.